Premier Radio.
Ɗaya daga cikin waɗanda aman sunansu ke shiga kunnuwan mutane a ƙasar nan a wannan lokaci shine Mai Mala Buni, wanda shi yake shugabantar kwamitin riko na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Dangane da gano dalilin haka, yana da kyau a san waye shi da kuma menene ya jawo yawaitar ambatar sunansa a fagen siyasar Najeriya. Mai Mala Buni, haifaffen Buniyadi a ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe, ya zama gwamnan jihar Yobe a zaɓen da aka gudanar a 2019 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC bayan ya yi mata sakataren tarayya. Ya taso da neman ilimi irin na addinin Musulunci tun yana ƙarami kafin ya shiga karatun zamani, inda daga bisani ya kammala digirinsa na farko akan nazarin harkokin hulɗa da ƙasashen duniya a 2014. Ya yi digirinsa na biyu kan wannan fanni a jami'ar Leeds Beckett da ke ƙasar Birtaniya. Ya fara harkokin siyasa ne a 1992 yayin da ya kansila a jam'iyyar NRC ta wancan lokacin, wadda daga bisani ya zama kakakin majalisar ƙaramar hukumar ta Gujba. Cikin shekara ta 2006 aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar ACD na jihar Yobe babu hamayya. Hakanan a 2007 zuwa 2010 ya zama shugaban rusasshen jam'iyyar AC, sannan ya shiga jam'iyyar ANPP a jihar ta Yobe, inda aka raɗa shi mai bada shawara ta musamman ga gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam kan harkokin siyasa. Sannan ya zamo sakataren jam'iyyar kuma ya zamo shugabanta a matakin jiha. Yayin da ya baro siyasar jiha ya dawo ta tarayya kuma, Mai Mala ya zamo zababben sakataren jam'iyyar APC na farko lokacin da suka yi aikin da ya kawo shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban Najeriya a 2015. Sau biyu ya riƙe wannan mukami a jere bisa gamsuwa da irin salansa da kuma namijin ƙoƙarinsa. A zaɓen da aka yi na 2019 ya zama gwamnan jihar Yobe na huɗu da mafi rinjayen ƙuri'u sama da wanda ya ja da shi a jam'iyyar PDP Alhaji Bello Iliya. Cikin watan Yunin 2020 aka rusa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC tare da kafa wani na riko, kuma aka rantsar da Mai Mala a matsayin shugaban kwamitin rikon jam'iyyar, wanda aka ɗora wa nauyin jan ragamar gudanar da jam'iyyar na tsawon watanni 6 da farko kafin a shirya babban taron jam'iyyar, wanda zuwa yanzu an ƙara masa wa'adin shugabancin jam'iyyar har kashi 4. Babu mamaki duk waɗannan abubuwa da ba kasafai sukan faru ga wani mutum ba, shi ne ya jawo yawan ambatar sunan Mai Mala a bakin mutane, musamman a wannan lokaci da siyasar ƙasar nan ke ɗaukar ɗumi. Kasancewar kuma yana jam'iyyar da ke shugabancin ƙasar tare da dambarwar shugabanci da ke faruwa a cikinta. Wani abu da kuma ya sanya ya zama bakin mutane shine ta yadda cikin awanni 24 da rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Yobe a 2019 ya angwance da 'yar gidan gwamnan da ya amsa a hannunsa Ibrahim Gaidam, wadda a wannan lokaci take karatu a ƙasar Saudi Arabia. Haka nan ya yi wani auren sirri 'yan watanni kaɗan bayan auren 'yar tsohuwar gwamnan, wannan karan kuma da ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban Najeriya Janar Sani Abacha a matsayin matarsa ta huɗu, kuma aka ce bai wani gagarumin biki domin auren ba. Yayin da abubuwa suka rincaɓe a jam'iyyar APC na zargin yin ba daidai ba, lokacin tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole ne ke shugabantar jam'iyyar, wasu dalilai suka sanya tuɓe shi a cikin watan Yunin 2020 daga mukaminsa, aka naɗa kwamitin riko da zai jagoranci jam'iyyar APC har zuwa babban zaɓenta na ƙasa. Wannan kwamiti na mutane 13 bisa jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni an ɗora masa alhakin dawo da martabar jam'iyyar da kuma warware rikicinta, abin da ake ganin ya hana ta zaman lafiya. Ba da jimawa ba kuma kwamitin ya fara aikinsa, kuma aka yi sa'a ya riƙa tuntuɓar duk waɗanda suke da ƙaiƙayi a zukatansu na yi musu ba daidai ba, suka haƙura, suka miƙa wuya, suka dawo cikin jam'iyyar da kuma hidimta mata. An danganta wannan namijin aiki da shugaban jam'iyyar na riko da cewar hikimominsa da kuma iya jagoranci da hikimar zance ne suka yi tasirin dawowar waɗanda ke da ƙorafin a kan tafiyar jam'iyyar. Cikin manyan ayyukan da kwamitin ya yi sun haɗar da tattaunawar gadaga da dukkan 'ya'yan jam'iyyar da ke ƙorafin rashin daidai da kuma jawo kowa jika a dama da shi, kawo ƙarshen dukkan shari'un da aka kai kotu tare da saisaita rikici da kuma ba da dama ta bai ɗaya na amsar wato ra'ayoyi mabambanta daga dukkan sassa. Bayan samar da wannan gagarumin nasarar ɗinke baraka ta jam'iyyar, abin da ya rage mata shine shiryawa da kuma tabbatar da yin babban taronta na ƙasa, wanda shine zai samar da shugabanninta da za su ja ragamarta har kawo lokacin da za a yi zaɓe a 2023. Jam'iyyar, wadda ke da 'ya'ya sama da miliyan 40 a rijistarta, kyautatuwa ta yi ta yi amfani da damar yawan mabiya da kuma nasarori da ta samu ta hanyar tabbatar da cewa babban taron ya zama wani babban ci gaban demokaradiyya, musamman a fagen siyasar Najeriya. Masu sharhi da dama sun yi amannar cewar yadda jam'iyyar ta dawo da martabata a fagen siyasar ƙasar nan, tana da kowace irin dama ta cin kowane zaɓe in har an shiga. To yayin da ake ganin jam'iyyar ta APC ta fara samun tagomashin farfadowa daga suman da ta fara yi a baya, sai kuma wasu batutuwa suka fara tashi game da yadda yake gudanar da ayyukansa na kuma da kuma ma'ikirari kan sahihancin kasancewarsa a shugabancin jam'iyyar a tsawon lokaci, a daidai lokacin da kuma yake gwamna a jiharsa ta Yobe. Har ila yau, zaɓen da jam'iyyar ta gudanar na mazaɓu da ƙananan hukumomi sun sake jefa jam'iyyar cikin rudani, inda ake zargin yadda gwamnati, wato gwamnonin jihohi da wasu gagga a jam'iyyar suke son mallake jam'iyyar a jihohinsu, lamarin da ya sake rura wuta a cikin jam'iyyar, har ma ake ganin rikicin ba zai iya bari jam'iyyar ta gudanar da babban zaɓenta na jiha da na ƙasa cikin kwanciyar hankali ba. Wasu da dama sun zargi sa bakin Mai Mala Buni da cewar yana fifita wasu 'yan lele a jam'iyyar, shi yasa kowa ke tada haƙarƙarin sai ya mallaki jam'iyyar ko ta halin kaka. Cikin jihohi 36 da Abuja kaɗan ne aka yi zaɓe cikin sauƙi, amma jihohi irin su Lagos, Ogun, Akwa Ibom, Osun, Delta da sauransu sai da aka yi ta musayar yawu tsakanin wasu jigajigai da kuma wasu magoya bayan Mai Mala a lokacin zaɓen da ma bayansa. Wato zaɓen da aka gudanar na jam'iyyar a ƙarshen shekara 2021 na jihohi shi ma ya sake nuna gazawar kwamitin shugabancin riƙon, yadda ake ganin tasirin alaƙar shugaban kwamitin da wasu daga cikin gwamnoni 'yan uwansa ya sa suka zaɓa, wato ya sa zaɓuka suka ƙare da hayaniya da kuma tada jijiyar wuya a jihohi irin su Niger, Kano, Osun, Imo, Akwa Ibom, Lagos, Adamawa, Ogun da ma jihar Kwara. Jihar Oyo ma dakatar da zaɓen aka yi, inda kuma a jihar Taraba ba a kwashe da daɗi ba. Wannan zaɓe ya fiddo da abubuwa da daman gaske da ake ganin duk gazawa ko son rai ne na shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni. A wannan karan ma magoya bayan jam'iyyar da kuma waɗanda ke da faɗa a ji a cikinta suka yi ta kiraye-kirayen sauya shugabancin jam'iyyar. Wani abu kuma muhimmanci da ya sake bayyana kan shugabancin kwamitin na Mai Mala shine yadda jam'iyyar take ta ɗaga gudanar da zaɓenta, musamman babban zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Tun cikin shekarar 2021 ake sa ran jam'iyyar za ta yi babban taronta da zai samar da sahihancin shugabancin da za su ja ragamata a matakin tarayya. Amma aka yi ta samun tsaiko da ɗage-ɗage daga kwamitin, lamarin da ya sa wasu ke hange ba yana yin haka ne don ya ƙara wa kansa tsawon kwanaki a shugabancin jam'iyyar, tare da ganin cewa yana so ne ya kai babban zaɓen jam'iyyar kusa da zaɓen fidda gwaninta saboda wasu bukatu. Kai, wasu ma na cewa Mai Mala na son tsayawa takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ne. Sannan ma kamar saɓanin da ya afku a nan Kano na rabuwar kan 'yan jam'iyyar bisa shugabanci a matakin jiha, kuma hakan ya haifar da samar da shugabanci biyu a jam'iyyar, wadda tsagi ɗaya shine inda gwamnan jihar Kano yake goyon baya, da kuma ɗaya tsagin da wasu 'yan jam'iyyar da suke ji ba a yi musu daidai ba suke marawa baya. A nan ma an zargi Mai Mala da jingina a ɓangaren da takwaransa gwamna yake, tare da baiwa ɗan takarar tsagin sa fifiko. Ranar 7 ga watan nan na Maris da aka wayi gari da shirin rantsar da zaɓaɓɓun shugabannin jam'iyyar APC da aka zaɓa, sai dai yayin shirin rantsuwar sai lamari ya sauya na ganin gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello a kujerar shugabancin jam'iyyar. Kuma Abubakar Sani Bello ya gabatar da kansa a matsayin shine shugaban riƙon jam'iyyar a yanzu, ba Mai Mala Buni ba, a dan aka yi rantsar da shugabannin da aka zaɓa. Wannan lamari ya tada ƙura ƙwarai, inda ake ganin wani abu mai, wato wani abu ne mai kama da juyin mulki. An rawaito cewar shugaba Muhammadu Buhari ne ya ba da umarnin sauke Mai Mala da kuma mai gurbin shugabancin jam'iyyar da gwamna Sani Bello ranar 6, wato ranar Lahadi 6 ga wata, kafin ya bar ƙasar nan zuwa birnin London. To sai dai uwar jam'iyyar ta ƙasa ta musanta wannan zance.
To amma yanayin da aka gani na yadda jami'an tsaro suka mamaye unguwar da babbar shalkwatar jam'iyyar take a can birnin tarayya Abuja shi ja hankalin mutane ke ganin hakan na da nasaba da juyin mulkin kujerar. Duk da cewar sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata John James Akpanudoedehe, ya karyata wannan batu. An dai ba da tabbacin cewa shugaban riƙon ya yi tafiya ne ƙasar waje domin duba lafiyarsa, amma ba tumɓuke shi aka yi ba. Gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, wanda shi ma ɗan jam'iyyar ta APC ne, ya fito ƙarara ya bayyana cewar gwamna Buni ya tafi ke nan ba zai dawo shugabancin jam'iyyar ba, wadda daga baya ma ya bayyana cewar matuƙar shi zai ci gaba da kasancewa jagoran jam'iyyar a matakin ƙasa, to shi zai fice zuwa jam'iyyar PDP. Ana tsaka da wannan dambarwa ne kuma sai aka wayi gari da ganin da jin cewar Mai Mala ya ziyarci shugaba Muhammadu Buhari a can birnin London. To a makon da ya gabata ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya aike da wasiƙa ga uwar jam'iyyar ta ƙasa inda yake bayyana cewa har yanzu shugabancin jam'iyyar APC na hannun Mai Mala. To dama tuni wasu 'yan jam'iyyar ta APC sun shigar da ƙara kan lallai a dakatar da gudanar da babban taron jam'iyyar a ranar da aka sanya ta 26 ga watan nan na Maris. Sai kuwa gashi kotun ta yanke cewar babu hurumin yin haka. Don haka ta tabbata da wannan rana ta 26 a matsayin ita ce za a yi babban taron jam'iyyar da zai fitar shugabanninta zaɓaɓɓu. Ita ba hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta sanar da cewar bata san da sauyi a shugabancin jam'iyyar ba, don haka har yanzu Mai Mala shine shugabanta. Kafin wannan lokaci, ko da sakataren jam'iyyar na APC James Akpanudoedehe da yake cikin kwamitin riƙon ƙwaryar baya kan kujerarsa. Amma a ranar Talata 15 ga watan Maris na wannan shekara ta 2022 ya dawo kan kujerarsa. Lokaci ne dai zai nuna wanda ya ci galaba. Kabir Garba Haruna Sheka daga Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.